بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu tsawon rai har muka iso wannan lokaci wanda a cikinsa na so yin warwara akan wasu shubuhohi da Profesa Makari ya yaɗa su a wani karatunsa da yake karatu cikin littafin Muwatta na Imam Malik. To a ciki yana karatu ya zo kan hadithin jariya, wannan shahararren hadithin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wata baiwa a ina Allah yake, ta ce yana sama. To ni wane ne kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? To daga nan manzon Allah ya umarni da ‘yan tata saboda mu'mina ce. To da yana karatu da ya iso kan wannan hadisi din, to ya faɗi abubuwa daban-daban waɗanda suke shubuhohi ne masu yawan gaske a wannan babi gaba ɗaya, wato babin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. To mutane da yawa sun an ɗan tutturo, an nemi da buƙatan a yi bayani a warware irin waɗannan shubuhohi, saboda yadda ake kawo rudani wa mutane a cikin addininsu. Mutane suna nan akan fitra salama, suna nan suna bin littafin Allah, duk abin da ya tabbata a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bin sa. To amma kuma sai kuma a zo ana kawo musu waɗansu shubuhohi waɗanda ba su da asali a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tuntuni muka so mu yi wannan warwara da waɗannan bayanai, to amma saboda yanayi lokacin na lokaci da kuma yanayi na rashin samun dama da kuma rashin wuta, wutar lantarki. Mun sha fama da rashin wuta musamman a irin wannan lokacin da daddare. Irin wannan lokacin sai ka babu wuta, sai can daga baya a kawo. To wannan ya sa ban samu dama ba. To sai yau da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka bar mana wuta ɗin zuwa yanzu muna ta amfani da ita. To shi ya sa kuma ya dace yau ɗin ina da lokaci. To shine sai na ga cewa ya kamata ɗan tsaya ɗan yi bayanai wa mutane. Duk da cewa abubuwan da ya faɗa suna da yawa, kowanne ɗaya idan za a tsaya a yi bayani a kansa a warware shi zai ɗau lokaci, zai ɗau karatu ne mai tsayi mai abina. To amma wannan karan na yi ina fatan insha Allah zan iya ƙoƙari wajen taƙaice abubuwan da ya faɗa ɗin ba tare da faɗaɗawa a ce komai sai an ƙarƙare shi an kawo komai a kansa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To kamar yadda ya gabata, shi wancan hadisi, hadisin da shi Malam Makari ya ke karatu a kansa a cikin littafin Muwatta ta Imam Malik, wanda daga nan ne ya yi intilaki ko yana magana kan hadisin, daga nan ya fara magana akan waɗannan matsaloli. Asali hadisi ne wanda yake shahararre, na yi mana ishara zuwa gare shi, hadisin wato Mu'awiyah ibn al-Hakam radiyallahu anhu. Ya kasance yana da baiwa, tana masa kiwon dabbobi, ko kamar da ya zo cikin hadisi ɗin, riwayan Imam Malik, kuma sa'an nan Imam Muslim ma ya rawaito shi, yake cewa shi Mu'awiyah ibn al-Hakam kenan yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu ya Rasulullah, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya kai manzon Allah, inna jariyatan li kanat tar'a ghanaman li, lallai wata baiwa ta kasance tana mini kiwo na dabbobi na, tumaki na. Yace fa ji'tuha, sai na zo Wajenta na zo na same ta a wajen kiwon. Wa qad faqadat shatan min al-ghanami, ta rasa akuya guda a cikin dabbobin. Fas'altuha anha, sai na tambaye ta ina take. Faqalat akalaha dhi'b, sai ta ce ai kerkeci ta cinye, ta kama ta. Yace wa asiftu alaiha, ne bakin ciki akan haka, akan wannan akuya din. Wa kuntu min bani adam falaqamtu wajhaha. Yace kuma dama ni na kasance ɗaya ne daga cikin yan adam, ina da ɗabi'u irin na yan adam, ma'ana ɓacin rai da fushi. Yace falatamtu wajhaha, sai na mari fiskarta. Wannan shine abin da ya faɗa. Sai kuma ya ce wa alayya raqabatu, kuma daman ya kasance akwai inta baiwa a kaina. Afa a'tiquha, shin zan yanta ta ya Rasulullah? Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tambaye ta ya ce aina Allah, ina Allah yake? Fa qalat fi sama, yana sama. Fa qala man ana? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wane ne ni? Fa qalat anta Rasulullah, kai manzan Allah ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'tiqha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yanta ta. Ya wannan lafazin Imam Malik kenan cikin Muwatta. Duk da cewa yadda yake cikin Muwatta an Umar aka ce, an Umar bin al-Hakam, amma asali Muawiyah bin al-Hakam ne. Ala ayi halin dai hadisi ne tabbatacce, ba shi da babu kura a kansa. To shi Malam Makari da ya zo magana akan hadisin, ya ɗan kawo waɗansu shubuhohi don kore haƙiƙanin hadisin, saboda hadisin haƙiƙaninsa yana tabbatar da ɗaukakan zatin Allah ne maɗaukakin sarki. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki yana sama, yana saman halittunsa gaba ɗaya. Tun daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tambayi baiwa a ina Allah yake, kuma baiwar ta ba da amsa da cewa yana sama. Kuma abin da ta faɗa ba kuskure ba ne, shi yasa annabi bai mata gyara ba. Da a ce kuskure ne da zai ce mata a'a kin yi kuskure, ba za a ce Allah yana sama ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya barta, sai ya karrara ta, ya tabbatar da ita akan abin da ta faɗa, ya tabbatar da ita akan abin da ta faɗa. Sa'an nan kai ƙarshe ma bayan ta tabbatar cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya mata shaida da cewa ita mu'mina ce. Kaga wannan hadisin dalalarsa a fili ita ke, hadisi ne da ke tabbatar da cewa Allah da zatinsa yana saman dukkanin halittu, saboda akwai nasoshi masu yawa, nau'o'in nasoshi masu yawa suke tabbatar da cewa Allah yana sama. Ko ganin hadisan ko nasoshin istiwa'i, ayoyin istiwa'i, Allah ya ɗaukaka a saman al'arshinsa. To a taƙaice wannan shine abin da hadisi yake nuni a kai. To shine shi kuma Malam Makari da ya zo don ya kore dalalar wannan hadisin ga ɗaukakan zatin Allah madaukakin sarki, sai yake cewa ha to wai shin in ana so a tabbatar da imanin mutum, wai za a ce masa wai da me ake tabbatar da imanin mutum? Ma'ana kenan za a zo a ce masa ina Allah yake? Sai isharar cewa, sai ihala ya nuna cewa ai akwai hadisi na gaba zai zo wanda ya bayyana yadda ake tabbatar da imanin mutum, saboda hadisi na gaban ya nuna cewa an tambaye ta, za ki shaida, kina shaidawa babu abin bautar sun canza sai Allah, kina shaida ni manzon Allah ne. To ai kaga wannan maganar bata ma taso ba. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, inda ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta wajen tabbatar da imanin ta, ya tambaye ta akan da ina Allah yake. Yanzu annabin ne za ka gaya masa abin da zai tambayi imanin bawa da shi, ko zai tambayi bawa game da imaninsa, ko in yana so ya gane imanin bawa, kai za ka gaya masa abin da zai tambaya da shi akai? Ai ba haka ba ne. Yawa annabi sallam, wannan hadisi yana nuna cewa ashe wannan yana daga cikin abin da shi za a iya gane imanin bawa, saboda wanda ya imani da Allah madaukakin sarki, ya yarda cewa Allah abin bauta ne, ya yarda cewa Allah madaukakin sarki abin bauta ne, to lallai, ko kuma in ce duk wanda ya yarda da ɗaukakan Allah madaukakin sarki, Da sauran siffofinsa na kamala. To wannan ɗin laziminsa shine ya kai shi ga bauta ma Allah madaukakin sarki, ya kaɗaita shi da bauta. To ala ayi halin dai wannan shubha ce daman, ma'ana ga yadda hadisin ya zo a tabbatar da shi, amma sai an yi ƙoƙarin tawilinsa ko kuma an yi ƙoƙarin kawo waɗansu shubuhohi don a kore abin da hadisin yake magana a kai. Sai kuma wata tambaya ta biyu dai yake cewa wai me ya sama a cikin wannan hadisin, tunda ai jariyan cewa ta yi fis sama, aina Allah, ina Allah ake, sai ta ce fis sama, sai ce wai me ya sama ana, me ake nufi? Ana nufin sama ta saman kawunan, ko kuma ana nufin kawai wai istilahi ne kawai na ɗaukaka? Mana kamar wani istilahi ne, wata kalma ce kawai da ake amfani da ita don ta nuna ɗaukaka. To duk dai kaga abin da yake so ko abin da yake nufi a nan shine yana so ya kore wato dalalar hadisin da yake nuni cewa Allah da zatinsa yana saman dukkanin halittu. To shine sai ya yi wannan tambaya ɗin. To a nan shine sai ya kawo cewa ai sama bisa ittifaki sama kamar ƙwallo take, kuma kamar ƙwallo shine ni yanzu da nake nan, nan ne sama na. To wai ai nan ɗin tunda kamar ƙwallo sama, duniya kamar ƙwallo take, to ai sama na ƙasan wani ne da yake wancan ɗaya ɓangaren, yake wancan jiha ɗin. Kamar yadda ni ma da nake tsaye ƙafafuna, wato ƙafafuna suna saitin saman kan wanne da yake wancan ɓangare ɗin. To asali kuma wannan shubha ce wanda dama tintini sun daɗe suna kawo ta. Tintini sun daɗe suna kawo ta. Malamansu, musamman yanzu kaga in ka koma wajen Razi, za ka samu wannan shubha ya kawo ta a cikin littafinsa Ma'alimu Usuluddin da kuma Al'arba'in fi Usuluddin. To na dai duba waɗannan littafin ya tabbatar, ban sani ma sauran littafin ma da yake yana yawan tawilin abin ɗin, da kuma irin su littafinsa Asasu Taqdis, duka yana ishara zuwa ga wannan shubha ɗin, inda ake magana cewa in ya kawo nassoshi da suke tabbatar da cewa Allah yana sama, sai ya kawo cewa to ai saman, wai ai duniya kamar ƙwallo take. Ga irin maganar nasa abin da yake faɗi, yake cewa annal alama qura falau hasala fawqa ahadil jawanibi lasara asfala bin nisba ila aqwamin akhari. Don haka ai duniya kamar ƙwallo take. Don haka to idan aka ce sama saman wani ɓangare na duniya, to ai kuma ƙasa ne na wani ɓangare na wasu mutane. To shine ya yi magana ya kawo wannan shubuha ɗin. To a taƙaice abin nufi a nan, wannan shubuha ce mai rauni, wanda kamar da na ambata Razi cikin wanda dai na samu cikin malaman asha'ira waɗanda suke yayata wannan shubuha ɗin, akwai shi wannan Fakhruddin Razi, babban malami ne a wurinsu. Ina ji ko shi ne da suke kiransa al-Imamul Kabir ne, Fakhruddin Razi. To tuntuni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql, a cikin wannan littafi nasa ya warware wannan shubha ɗin ta fiskoki daban-daban. Yau ina ji na taɓa yin rubutu akan haka shekaru, ban sani ba, akwai lokacin akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Nasiru Kabara a nan Kano, wani malami ne, wani daga cikin 'ya'yan nasa wataran ya taɓa ya baza wannan shubuha ɗin, har da zuwa da irin abin ɗin nan ya zo yana ta bayanin ai ga yadda duniya take, ga kaza ga kaza. To shine sai na yi rubutu akan haka, na har ma na naƙalto maganar shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah inda yake nuna cewa to ai wannan duk abin da yake faɗi yana magana ne akan kawai Ai ita wannan samar da yake magana sama ce nisbiya, sama ce wacce take nisbiya. In an ce nisbiya shine sama madanganciya, ba wai sama ce alal haƙiƙa ba. Yawa, amma asalin in an ce haƙiƙanin sama ko kuma a ce sama alal itlaq, sama shine wannan ba wai saman waɗannan duniyoyi ake magana ba, a'a, akwai jihatul ulu wanda yake sama dukkanin waɗannan taurari da majarrat, waɗannan galaxy da wa da sauransu, taurarin sama da sauransu gaba ɗaya samansu ake magana. Shekul Islam har yi magana cewa gashi in ka duba yanzu misali ka duba wannan yayi misali da irin kamar su tafiyan tauraruwa a sakaf, a rufi, ko ba tauraruwa ba, tururuwa idan tana tafiya a cikin ɗaki akan rufi, to ai za ka ga kanta yana ƙasa ne, ƙafafunta kuma yana sama. Amma duk da haka in an tashi a ina za a ce? Za a ce tana sama ne. To a taƙaice wannan shubuha ce wacce suke kawo ta, wacce kuma ba wata shubuha ce wacce take mai abinan ba. Kuma duk wannan wani abu ne na kamanta wato matsayin Allah madaukakin sarki da matsayin mutane ko matsayin halitta. Allah madaukakin sarki ne zaka nuna masa, za ka yi bayanin cewa ai in an ce yana sama, to ai sama zai zama ƙasan waɗansu mutane ne kaza da sauransu. Subhana, duk wanda zai yi tunanin wannan bai san ihatar Allah madaukakin sarki gabayi ba, ga halitta gaba ɗaya, san mai da ƙasan gaba ɗaya da suke damƙan hannun Allah madaukakin sarki, kamar da Allah ba mu labari, wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyamah was samawati matawiyatun bi yamini. Sammai da ƙasan gaba ɗaya Allah zai damƙe su a hannunsa na dama duka. To saboda haka duk wanda ya san girman Allah ba zai ma tsaya yana irin wannan tunanin, irin waɗannan shubuhoyi ɗin ba. To shine a nan kuma sai ta kawo waɗansu maganganu irin wai ai ana cewa wai sama alƙibla ce ta addu'a, kamar yadda ƙasa ko kuma a ce gabas da muke fuskanta yanzu za mu yi sallah, a ce nan ne alƙiblar sallah da sauransu. Wai har yake kawo ai ganan akwai ganan hadisi, hadisin da cikinsa Annabi sallallahu ya hana kada a hadisin Ibn Umar da Malik ya rawaito shi cikin Muwatta da kuma Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Umar cewa ta ranar manzo Allah sallallahu ya ga kaki, an yi kaki majina an tofar a jikin katanga ta saitin alƙibla. To a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge shi, sai kuma ya fuskanto mutane yake cewa idza kana ahadukum yusalli fala yabsuq qibala wajhihi. Idan ɗayan ku yana sallah ko idan zai yi sallah, to kada ya tofar da kaki a saitin fiskarsa. Yace fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qibala wajhihi idza salla, saboda Allah madaukakin sarki yana saitin fiskarsa idan zai yi sallah. To wai sai ya ce ai wannan yana kamar haka ne, don haka idan mutum zai yi sallah to kamar yana fuskantar Allah ne. To kaga dai duk wannan idan mutum ya san ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki da bai Allah Maɗaukakin sarki fa ya yi ihaɗa da komai da komai. Allah Maɗaukakin sarki ya ihada da komai da komai ta ɓangaren lokaci da ta ɓangaren wuri. To Allah ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah madaukakin sarki shine na farko, al awwal, wal akhir kuma shine na ƙarshe. Sa'annan to kaga in ka duba al awwal wal akhir, farko da ƙarshe, kaga abu ne da yake da alaka da zamani da lokaci. To Allah madaukakin sarki shine al awwal, farko, babu wani kafin sa, ko kamar da manzo Allah ya ce falaysa qablaka shay, babu wani abu kafin ka ya Allah. Wa antal akhir, kuma ya Allah kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, babu wani abu a bayanka.
Babu wani abu a bayanka. To kaga wannan ihata ce zamaniya. To haka ihata ma makaniya. Allah maɗaukakin sarki huwa zahir, ko kamar da Allah ya faɗa, huwa al-awwal wal akhir wal zahir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anta zahir falaysa fawqaka shay, kuma kai ne maɗaukaki wanda sama da kai babu komai. Zatin Allah maɗaukakin sarki maɗaukaki ya ce, a sama da ita babu komai, babu komai. To sai kuma wa anta al-batin falaysa dunaka shay, kuma ya Allah kai ne al-batin, wato kai ne ya Allah wanda kake wato kai ihada da bayi, kai ne kana kusa da bayi. Al-batin, al-butun yana zuwa da ma'anan wato kusacin Allah maɗaukakin sarki da bayi. Falaisa dunaka shay, don haka babu wani abu wato a dunak, babu wani abu dunaka. To malamai suke cewa waɗannan sunayen Allah guda huɗu suna nuni zuwa ga ihaɗan Allah maɗaukakin sarki da a zamani da makani, saboda a nan Allah maɗaukakin sarki babu wani abu sama da shi, sa'annan kuma babu wani abu wanda yake dunahu, wanda yake kusa da shi, da kuma ihada hatta ta ƙasa. Saboda in ka duba girman halittu gaba ɗaya ba komai ba ne cikin girman Allah madaukakin sarki. Don haka a taƙaice wannan hadisin maganan sallah ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya yi kaki ta alƙibla ta fiskansa don saboda Allah madaukakin sarki yana wurin. Wannan yana nuni ne zuwa ga kusacin Allah madaukakin sarki da bai. Allah madaukakin sarki ya fi kusa da mu fiye da komai. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hatta wannan jijiyar rayuwarka wacce ta kafi kusa da ita, to Allah madaukakin sarki ya fi ka kusa da ita. Wannan hadisin yana nuni zuwa irin hadisan da suke nuni zuwa ga da ƙurbin Allah madaukakin sarki. Don haka ba wai hadisi ne wanda yake nuni wai ga cewa a'a kawai Allah madaukakin sarki yana ko ina, don haka idan za ka yi sallah Allah yana gabanka, idan za ka yi addu'a kuma sai a ce ka nufi sama. Idan subhanallah, ka duba nassoshi da suka zo masu yawan gaske waɗanda suke nuni zuwa ga Allah madaukakin sarki yana sama, duk mu zubar da su saboda wato shubuhohi da kuma irin waɗannan hadisai ko kuma waɗannan nassoshi waɗanda suke nuni zuwa ga ƙurbi Allah madaukakin sarki ga bayansa. Ko shi yasa wannan Abul Hasan al-Ash'ari da ya tashi yake raddi wa masu kore ɗaukakan Allah madaukakin sarki akan bayansa a cikin littafin al-Ibana, sai yake cewa to amma ai abu ne sananne cewa me cewa sama dai ba ƙasa ba ce. Ya ce da ijma'in mutane gaba ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa sama ba ƙasa ba ce. Saboda haka in an zo wannan hadisi da Allah ya ce aina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi baiwa aina Allah, ina Allah yake, ta ce fi sama, yana sama. To duk tawilin da za ka yi bi ijma'in nas, da ijma'in mutane gaba ɗaya, kamar yadda wato Abul Hasan al-Ash'ari a cikin al-Ibana ya nakalto ijma'in mutane gaba ɗaya cewa sama dai ba ƙasa ba ce, don haka Allah a sama yake, saman nan ko ba ƙasa ba ne, da haka baka isa ka ce Allah a ƙasa yake ba. In ka faɗa kuma wato sai ya zama duka ka ƙaryata dalalan waɗannan nassoshi, ka ƙaryata abin da yake, ka yi inkarin ijma'in magabata da kai da fitara da sauransu. To a taƙaice wannan ba hujja ba ne da za a kore wannan hadisi din. Sa'annan kuma ya kawo ya yi ishara zuwa ga wani tawili da suke yi wanda ya nakalto shi ko ya yi ishara daga zuwa gare shi daga al'imamun Nawawi a cikin sharhin Sahihu Muslim, wanda ya ishara zuwa gare shi cewa ai Cewa ai wai ai a wancan lokaci ɗin mushrikai masu bauta duk an riga da an san kafirai suna bauta ma alloli ne waɗanda suke ƙasa, masu bauta ma kaza, masu bauta ma gumaka da sauransu. To wai shi ya sa wai Allah, Annabi sallallahu alaihi tambaye ta ina Allah yake, idan ta ce a sama yake, to wai wannan yana nuni akan cewa ba ta yarda da allolin ƙasa, gumakan da mushrikai suke bauta ba. Da wannan asali wannan a wajen Albaihaqi, Imam Albaihaqi shine ya kawo shi. Ina ji in ba na manta ba ko cikin khilafiyat ne ko kuma manaqib na Shafi'i. To ɗaya daga cikin littafansa a nan ne ya kawo shi Albaihaqi ya nakalto wannan tawilin. To amma kuma ai daga gani tawili ne wanda yake ba zai zama karɓaɓɓe ba, saboda nassoshin da suka zo suke nuna cewa Allah madaukakin sarki na sama yawansu ya wuce a tsaya ana karɓan irin wannan tawili ɗin. Yawwa, ya wuce a tsaya ana karɓan irin. To ya zaka da irin ayoyi da faɗin Allah madaukakin sarki, a amintum man fis sama'i da am amintum man fis sama'i? To su ma shin za a iya musu irin wannan tawilin ne? Sannan ko batun ya kawo maganan wa ai dole sai dai a ce ala, wai ba za a ce wai su ma tawili suke su ce ala da sauransu. Wannan abu ne mai sauƙi, duk yadda kai mun riga da as-sama'u, takan asalin ma'anar as-sama shine al'ulu, ko kuma as-sama'u asalinta daga as-sumu ne, as-sumu kuma shine al'ulu, ɗaukaka, ɗaukaka. Yawa, to don haka shi san an ce fis sama'i, Allah yana sama, ai fil ulu. Wannan shine kuma al'ulu shine dai saman kuma halittu gaba ɗaya. Don haka wannan abin da ya nakalto ba wani abu ne wanda yake mu'tabari ba, wanda ya nakalto, ya isha ya nakalto shi daga Nawawi. To shi ma Nawawin asali daga Baihaqi ya ɗauko shi. Sa'annan kuma sai yi magana ga maganan mai maganan jiha, jingina ma Allah jiha. Lallai mutakallimun daga cikin manhajinsu suna amfani da abin da ake kiransu da al-alfazul mujmala. Al-alfazul mujmala ma'ana lafuza waɗanda suke asali ba su zo cikin Alkur'ani da sunna ba. Yawa, su suka kirkiro su suka zo da su. Kai wasu ma asalinsu ma daga 'yan falsafa ne. Mutakallimun su suka kirkiro suka zo da su, wasu ma daga 'yan falsafa suka ɗauko su. To kuma za ka samu waɗannan lafuza ɗin sun ƙunshi gaskiya da ƙarya, sun ƙunshi ƙarya da gaskiya. To waɗannan sun irin su alfazul mujmala, irin su ne irin su lafzul jiha. Yawa, al'ulu shine wanda ya zo a cikin nassoshi, ko irin su kiran su Allah madaukakin sarki da sunan al'ali da al'a'la da al-muta'ali, shine abin da ya zo a cikin nassoshi. Yawa, sa'an nan kuma da kuma irin sunan aljisim, suna amfani da sunan aljisim, su sunan wai mutahayyiz da al'a'adha da aljawarih, duk waɗannan suna amfani da su sai su kore su ga Allah madaukakin sarki. Wannan in suna so su kore siffofin Allah na zati, to sai su yi amfani da su. Yau Allah ya tabbatar ma kansa fiska, ya tabbatar ma kansa hannaye biyu, annabi ya tabbatar masa kafa da makamantansu. To sai su ce ai waɗannan duka sifatul ajsami ne, don haka dole a kore su ga Allah, dole a nazzahi Allah daga gare su. Sai su ce ko kuma su kira su da al'a'aba ko aljawarih. Alhali waɗannan lafuzan duka ba su zo cikin littafin Allah ba, ba su zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To da haka shine yayi amfani da wannan lafazi na aljiha, har yi maganin cewa wai akwai fahimtu guda biyu kuma dukansu wai kafafunsu sun zame. Sai ya ce akwai masu jikintar da Allah, to waɗanda ake kiransu, suke kira su da sunan mujassima.
Su ne waɗanda suke tabbatar ma Allah siffofi irin su fiska da hannu da ƙafa, kamar yadda dai suka zo a nassoshi. To shine sai ya nuna cewa waɗannan wai su ne mujassima, suna jikintar da Allah kamar yadda ya faɗa. To alhali waɗannan ɗin fa waɗanda ake kiransu mujassima, duk da cewa asali akwai firƙa wacce ake kiranta mujassima, su ne suwaye? Su ne masu cewa Allahu jismun, masu cewa Allah jiki ne, Allah gangar jiki ne, har ma sukan zo su kaddara Allah ɗin. Wasu su ce ai Allah ɗin zira'i kaza ne tsayinsa, faɗinsa zira'i kaza da sauransu, kuma sukan ce Allah jiki ne. Akwai su suna nan asalin ƙudama na Rafida, ko irin su Alhakam, akwai wane ne, Salim bin Alhakam Arrafidi, da kuma waye shi ma bin Alhakam Aljawaliki, yawa irin su hatta irin su Muqatil bin Sulaiman da su Dawudul Jawaribi da makamantansu. Wayannan su ne mujassima, masu cewa Allah jisim ne, masu danganta ma Allah madaukakin sarki abubuwa na jiki da sauransu. Yawa saɓanin abin da Ahlus sunna 'yan salafiyya suke kai. Yawa Ahlus sunna 'yan salafiyya sam ba su taɓa cewa Allah jiki ne ba, ba su taɓa danganta ma Allah jiki ba. Kai hasali su irin wa'annan lafuzan ma da kuke amfani da su, su jiha, su jisim, su a'rab, su ajsam, ko menene a'rab ko a'dha da jawarih da waye, su asali ba sa ma amfani da waɗannan kalmomi. Su asali duk lafazin da suke amfani da shi lafazi ne shar'i, al-alfazu shar'iyya suke amfani da su. Wannan shine manhajin Ahlus sunna, su suna bin shari'a ne. Abinda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ko Annabi sallallahu ya faɗa cikin sunna tabbatacciya, shi suke danganta ma Allah madaukakin sarki. Misali su ce Allah yana da fiska, saboda Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika, wajhu, ya ce Allah yana da alwajh, a gani. Ko kuma su ce Allah yana da hannaye biyu saboda mai bal yadahu mabsuutatan yau. Ko kuma su ce Allah yana da idanu, ko saboda Allah ya ce litusna ala aini, yau. Ko kuma innaka bi a'yunina, ko fa innaka bi a'yunina. Da kuma misali inda Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma kansa sifar ko kuma sunnar Manzon Allah sallallahu, Allah Annabi sallallahu ya tabbatar masa da kafa, ko yawma taqulu, ko yawma naqulu li jahannama hal imtala'ati wa taqulu hal min mazid. Annabi sallallahu alaihi yake cewa la yazalu jahannama, ko la yazalu, ko la tazalu jahannamu taqulu hal min mazid, hal min mazid, hatta yada'a rabbul izzati alaiha qadamahu wa taqulu qat qat, a wani riwaya rijil rijlahu. To waɗannan duka sun zo a nassoshi, su ne da waɗannan lafuza da suka zo a nassoshi Ahlus sunna 'yan salafiya suke tabbatar da su ma Allah madaukakin sarki. Ba sa kirkirar lafuza daga wurinsu ko su yi amfani da lafuza kawai sakakku kawai za su je sun ji su danganta su ga Allah madaukakin sarki. Saboda me? Saboda al-alfazu shar'iyya, lafuzan da Allah ya amfani da su a cikin Alqur'ani, lafuzan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su a cikin Alqur'ani, to zaka samu babu tawaya a cikin su. Amma ko kuma lafuzan da kuke amfani da su kuka kirkira su jiha, su jisim, su waye da sauransu, lafuza ne waɗanda suke mujmala, akwai ihtimali a cikin muhtamila, za su suna iya ɗaukan gaskiya, kamala, sukan kuma iya ɗaukan ƙarya da kuma naƙasa. Shi yasa ba sa danganta su ga Allah madaukakin sarki a yayin korewa ko tabbatarwa. Yawa kuma in ka koma ta wajen a'imman ku a sha'ira, ƙudama'ul asha'ira, ka koma wajen Abul Hasan al-Ash'ari da irin su, hatta irin su al-Baqillani, In ka koma wajen su za ga suna tabbatar da waɗannan, suna tabbatar da waɗannan nassoshi, suna kiransu as-sifatul khabariyya. Su waɗannan tabbatar da su ake, ba sa kuma tawilin su, kamar yadda ba sa tawilin su daman qat'an. Amma kai ka danganta musu tafwidi ne, ka ce wai tafwidi suke yi. To za mu zo mu yi magana akan tafwidin, me ma'anar tafwidi, wanda kai ka ce wai akwai tafwidin Ibn Taymiyyah daban, tafwidin salaf daban. To ala ayi halin dai, kayi magana zuwa ga waɗannan game da wai tabbatar ma Allah jiha, cewa Allah yana sama, wai shine an tabbatar masa da jiha. Sai ka ce akwai wanda suka fahimtu guda biyu, akwai fahimtar mujassima da kuma can akwai fahimta ta biyu ta mu'attila kake nufi. Su ne masu korewa, sai ma'ana su ne kamar a ce ɗan jahamiya da mu'tazilawa masu kore dukkanin siffofi da sauransu. Sai ka ce duka batattu ne. La shak cewa mujassima masu cewa Allah jiki ne, Allah jisim ne, su ce Allah yana da tsayin Allah mita kaza ne ko kuma zira'i kaza ne, masu faɗinsa kaza ne, da wa da sauransu. Waɗannan tabbas ‘yan bidi'a ne, mujassima ‘yan bidi'a ne. Yawa kuma suna layin mushabbiha, masu kamanta Allah maɗaukakin sarki da halitta. Kishiyansu kuma su ne mu'attila, masu korewa, ‘yan jami'a da sauransu. Amma ahlus sunna, ku ne kuke ce ma ahlus sunna ‘yan salafiyya, kuke ce musu mujassima saboda wani abu na zalunci. Don bisa hakika zalunci, baka za ka taɓa jin ahlus sunna ɗan salafiyya ya ce Allah jiki ne ba, ko Allah jisim, ko Allah waye, ko Allah yana jiha, ko yana a'a. Suna faɗin iya abin da Allah ya faɗa ne su tsaya, saboda gaibi ne siffofin Allah madaukakin sarki. To ala ayi halin, a nan sai ta magana akan tawili da tafwidi, inda ya ta maganin cewa wai shi yasa su suke asha'ira suke yin tawili, maturidiyya suke yin tafwidi, har yake cewa shi mazhabin da yake kai shine mazhabin tafwidi, duk da cewa shi dan asha'ira ne, inji shi farfesa kenan, Farfesa Makari. To har ma yake cewa wai ai tun zamanin sahabbai akwai tawili, wai tun zamanin sahabbai akwai tawili, akwai tafwidi. Har ma yayi misali wa ai Ibn Abbas yayi tawilin kursi, ya ce wai shine ilimin Allah madaukakin sarki. Alhali ba haka ba ne, bai tabbata daga Ibn Abbas. Wannan jingina wannan ga Ibn Abbas ba daidai ba ne, don bai tabbata daga gare shi ba. Abin da ya tabbata daga Ibn Abbas shine cewa yi al-kursiyyu mawdi'u qadamayir rabb, kursiyin Allah madaukakin sarki mawdi'u qadamayir rabb. Wannan riwaya ita ta inganta daga Ibn Abbas. Ka koma ka tantance wannan riwaya din. Sa'annan kuma da wai matsalar wannan yawma yukshafu an saqin, wannan aya yawma yukshafu an saqin, wai cewa Ibn Abbas yayi tawilin ta, alhali Ibn Abbas ba ya ɗaukan ta a matsayin ayatu sifat, saboda waɗansu akwai sahabban da suke ganin cewa wannan ba ta daga cikin ayatu sifat, wannan ayar. Yawa, amma abin da suka tabbatar shine abin da ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim. Nan kan inda cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yawma yakshifu rabbuna an saqihi. Haka wannan kan babu saɓani cewa wannan hadisin hadisi ne na sifat, amma wannan aya ba a yi ittifaki akan cewa hadisin aya ce ta sifat. Don haka kuma Ibn Abbas yana daga ciki wanda yake ganin cewa ba tana magana ne ba ayar sifat ba ce. Yawwa, hakan nan kuma ya kawo daga wannan, daga Imam Ahmad bin Hanbal, wai yayi tawilin al-Hajarul Aswad yaminullah fil ard, yaminullah fil ard, wanda shi ma kansa wannan bin din hadisin ko wannan hadisi ne ko asali, shi ma magana wajen tabbatar da shi akwai magana a kansa, akwai magana a kansa asali ma. Yawwa, shi ma wannan ba a ma ɗaukansa a matsayin wato shi ma a babin cewa abin ne na sifat. Akwai Akwai wani littafi da wani daga cikin malaman su, na manta sunansa, wani ne ya ɗan rubuta dai wata makala haka da ya rubuta, wanda ya tattara irin waɗannan abubuwa wai don ya tabbatar da cewa wai salaf ma suna yin tawili. Alhali duka abubuwan da ya tattara duka babu wani abu wanda yake tabbatacce. In ma ya zama duka riwayoyi ne waɗanda ba su inganta ba, ko kuma in kuma sun ingantan to ba ana asali ba sun zo ne a matsayin wato nassoshi na sifat, sai suke kafa hujja da su a matsayin wai gashi salaf ma suna yin tawili, wai har tun zamanin sahabbai ana tawili. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa, lallai abin da ya tabbata a wajen sahabbai da tabi'ai shine wato tabbatar da nassoshi, tabbatar da su kamar yadda suka zo. Yau ba dan na so in yi abin a taƙaice ba, na so da na karanto mana wato maganganun su magabata, misalai ne yadda suka tabbatar da zahirin nassoshin siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Da wannan ɓangaren tawili haka, in ka dawo ɓangaren tafwidi kamar yadda kuke jingina musu, ai jingina musu tafwidi ai wato ba ƙaramin jafa'i ne masalaf masabban manzon Allah sallallahu ku ce suna tafwidi. Saboda tafwidi ma'anansa fa hakikaninsa shine kamar tajhili ne, kamar kuna jahiltar da masu habbai ne. A ce alƙur'anin nan akwai ayoyi da yawa waɗanda ba san ma'anansu ba. Tunda asali da tawili da tafwidi a wajen su asha'ira da sauran mutakallimun, asali a wurinsu shine dukansu zahirin lafazin ba shine abun nufi ba, ba shine abun nufi ba. Misali, inda Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan, to dukansu sun yi ittifaki da masu ta'awili da masu tafwiri, duk sun yi ittifaki akan cewa wai az-zahiru ghairu murad, ba wai zahirin ake nufi ba. To anan ne sai suka bambanta. Shi mai tawili sai ya ce bari ya kankan ba, bari ya nemo wata ma'anar daban ya fassara, ya ba da ma'anan, tunda da zahirin sun kore zahirin, ai ba hannu ake nufi ba. To me ake nufi? To sai ce ashi bari ya je ya gano ya nemo ma'ana, sai zo ce ai kudura ake nufi, iko ake nufi, ikon Allah ake nufi, ko ni'ima ake nufi, da makamantan irin wannan tawilin da suke yi. Shi kuma tafwidi shi ma zai ce eh, zahirin ba shine ma'anar ba. To me shi kuma sai ce a'a, ban sani ba, amma dai ba shi. Kaga suna nufin akwai ayoyi da yawa waɗanda ba su da ma'ana ko kuma ba a yi bayanin ma'anarsu a cikin Alƙur'ani ba. Alhali Alƙur'ani nan fa littafi ne mubin. Ayoyi nawa Allah mai sarki ta siffanta wannan Alƙur'anin da cewa littafi ne wanda ya sauka, littafi ne mubin. Tilka ayatul kitabil mubin, littafi ne bayyananne. Ko sa'an nan sahabban manzon Allah sallam gaba ɗaya sun san ma'anoninsa. Ko kamar yadda Annabi sallam ya yi addu'a ma Abdullahi dan Abbas, ya Allah ka bashi faqihu fi din wa 'allimhu at-ta'wil, ka bashi ilimin tafsirin Alqur'ani. Kuma haka aka yi. Shi yasa almajiransa irin su Mujahid sun koyi tafsirin Alqur'ani gaba ɗayansa tun daga farkon su har ƙarshen sai da ya fassara musu. Ko kamar yadda Mujahid aka rawaito daga gare shi, yace ya sauke Alqur'ani sau uku a wajen Abdullahi dan Abbas, yana tsaye da shi a kowace aya yana tambayansa tafsirin ayar, yana masa bayani. Da sauran wato athar da suke nuni zuwa ga cewa sahabbai sun san dukkan ma'anonin wato ayoyin Alƙur'ani. Abinda ba su sani ba shine kaifiya. Don haka tafwidin da magabata suke yi shine tafwidul kaifiyya, ba tafwidul ma'ana ba, ba tafwidul ma'ana ko shine dai Shi ma kansa shi Farfesa Makari a cikin maganarsa ƙarshe-ƙarshe akwai inda ya kawo ya ishara zuwa ga wannan asarin Malik, inda wal kaifu majhul, wannan shahararren asarin sannan al-istiwa'u ma'lum, ma'ana ma'anahu ma'lum, ma'anan istiwa'i sananne ne, amma wal kaifu majhul, amma kaifiya ne majhuli, shine ba a sani ba. Don haka duk tafwidin magabata tafwidi ne na kaifiya, mana kaifiyar siffar Allah ne ba mu san yaya siffar take ba, amma ma'ana kam ma'anar shine zahirin abin da Allah ya faɗa. Wannan shine abin da magabata suke kai. Akwai maganganun su masu yawa. Ba dan ina ta gaggawa ina so wai karatun namun kada ya wuce awa ɗaya ba, da na karanto mana maganganun wato magabata akan haka, wanda kuma shine wa har shi Farfesa Makari wai sai yake cewa wai shi wai Ibn Taymiyyah wai yayi da'awan ko ya zo yayi tabannin wani tafwidi wanda ya saba mana salaf. Alhali tafwidin da Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa shine dai tafwidin salaf ɗin, shine tafwidin salaf, saɓanin yadda ku kuke ɗauka. Yawa, kuma misali da abin da zai tabbatar da cewa tafwidin da Ibn Taymiyyah ke tabbatarwa shine tafwidul kaifiyya kenan, shine dai gashi na asarin Malik rahimahullah. Amma ko kuma a ina kuka samu tafwidul ma'ana salaf suke, ina kuka samu wannan? Saboda haka ba daidai ba ne faɗin haka. Yawa, kafin lokaci ya cika, bari na karanto mana sashe na abin da yake tabbatar da cewa magabata tafwidul kaifiyya suke, ba tafwidul ma'ana kamar yadda ku kuke zato ba. Yawwa, misali idan shine idan muka duba a nan yawa, a nan inda idan muka duba ga nan inda ne nakalin abin daga magabata, maganganun magabata da suke tabbatar da cewa tafwidin wannan suke yi, tafwidul kaifiya suke yi, ba tafwidul ma'ana ba kamar yadda ku kuke rayawa. To zan fara nema daga kansu malamanku na asha'ira ko kuma jagororinku na asha'ira, musamman Abul Hasan al-Ash'ari a cikin littafin Al'ibana. A cikin littafin Al'ibana ya ce wa anna lahu subhanahu wajahan bila kaifin, bila kaifin. Ya tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki subhanahu tsarkakakke yana da wajahan, yana da fiska, bila kaifin, ba tare da kaifiya ba, ma'ana ba tare da bayanin yadda fiskar take ba, shine bila kaifin. Yace kama qala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yace wa anna lahu subhanahu yadaini bila kaifin, kuma lallai subhanahu Allah tsarkakakke yana da yadaini, yana da hannaye guda biyu, bila kaifin, ba tare da kaifiya ba, mana ba tare da mun yi bayanin kaifiya mun ce ga yadda suke ba, saboda Allahu a'lam bil kaifiya. Wannan shi tafwidul kaifiya da gashi Abul Hasan al-Ash'ari ko ya ce kama qala subhana khalaqtu bi yadayya, ko can inda Allah ke cewa ma mana aka an tasjudu lima khalaqtu bi yadayya, wa kama qala bal yadahu mabsutatan. Don haka ya ce bila kaifin, Allah yana da hannaye biyu bila kaifin, ba tare da sanin ko bayanin yadda suke ba, sai dai mu tabbatar da yana da hannaye, amma yaya suke ba mu sani ba.
Wa anna lahu aynaini bila kaifi, wa anna lahu aynaini, kuma lallai Allah ɗauki sarki yana da ainain, idanu guda biyu, bila kaifin, ba tare da sanin yadda suke ba, kamannin yadda suke, wallahu a'lam. Kaga tafwidul kayfiyya shine ya ce kama qala subhana tajri bi a'yunina, tajri bi a'yunina. To hakan nan a nan dai kuma duk cikin Ibana din ya ce wa anna Allah muqarribun min ibadihi kaifa sha'a bila kaifi. Kuma duk Allah madaukakin sarki yana kusa da bayansa, yana kusa da bayansa, kaifa sha'a, yadda ya ga dama, bila kaifin. Kaga nan ma sai ya kore kaifiya, ya kore sanin kaifiya da kuma bayanin kaifiya. Yace kama qala ta'ala wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa kama qala subhana thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. To haka wajen magana akan istiwa'i ma haka ya ce, istiwa'in Allah madaukakin sarki. Wannan duk cikin al'ibana ne, al'ibana na usulul diyana na Abul Hasan al-Ash'ari. Kaga wanda kuke dangantuwa zuwa gare shi ko yan asha'ira, ga abin da ya rubuta cikin littafinsa. Yace wa annahu mustawin ala arshihi subhanahu bila kaifin. Nan ma sai karrara, ya ce bila kaifin wala istiqrar. Ya tabbata, kaga nan ma sai ya kore kaifiya, ya kore kaifiya. Yace ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna wal jahiluna uluwan kabira falam yuthbitu lahu fi wasfihim haqiqatan wala awjabu lahu bi dhikrihim iyyahu wahdaniyatan idh kullu kalamihim yaqulu ila at-ta'til. Duk wanda zai zo yayi tawili, ƙarshen sa ta'tili, ra'ayi ko maganansa zai kai ne zuwa ga ta'tili. Yace wa jami'u awsafihim tadullu ala an-nafi. Yace dukkanin sifofinsu da abubuwan da suke yi duka za a ga ƙarshe abin da suke yi yana kaiwa ne zuwa ga kore siffofin Allah madaukakin sarki. Yuriduna bi zalika tanzih, amma kuma wai a hakan su suna rai cewa wai su tanzihi suke. Kamar yadda cikin maganganun Makari duk abin da ya ta faɗa ke, wai su ai tanzihi suke so su suna so su tsarkake Allah madaukakin sarki daga tajsimi, daga menene jiha, daga waye, daga waye da sauransu. Yaz'umuna annahum yunazzihuna Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil haqiqa annahum yu'aqqilunahu an kamalihi wa haqiqati sifatihi. Yawa haka suke rayawa su ce ai suna kore ma Allah, suna tsarkake Allah ne madaukakin sarki, wanda alhali kuma ta'tili suke, suna attala Allah ne daga kamalarsa da siffofinsa. To shine ya ce suka raya tanzihi wa nafayat tashbihi ala za'anihim, bisa rayawansu. Yace fa na'udhu billahi min tanzihin yujibu an-nafya wat ta'tila. Allah ya ce na'udhu billahi, muna neman tsari daga tanzihin da zai kai mu zuwa ga ta'tili da kore siffofin Allah. Kuma wannan shine irin tanzihin da Asha'ira da Maturidiyya suke kai, da Mu'tazila da uwa uba Jahaniya, duka wannan layi su suna rewaye suna tsarkake Allah ne, alhali kuma suna kaiwa ne zuwa ga ta'tili. Sai gashi Abul Hasan al-Ash'ari yana abin yana neman tsari daga irin wannan tanzihin naku da kuke rayawa. To ga suna nan da yawa. Sa'annan a cikin Ibanan wurare daban-daban, ga nan inda wani waje ma ƙila na ƙulu zalika bila kaifin, ko menene, qad su'ilna ataquluna inna lillahi yadaini. An yi tambaya, shin kuna faɗin haka? Ƙila za a ba da amsa cin na ƙulu zalika, eh muna cewa Allah yana da hannaye biyu, bila kaifi, ba tare da duk dai wannan duka maganar waye? Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari yana tabbatar da tafwidul kaifiyya. Don haka batun da ka ce Mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari, ya kai Malam Makari, da ka ce mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari shine wai tafwidi, kuma kana nufin tafwidul ma'ana. To gaskiya mu ba haka muka gani cikin littattafansa, mu tafwidul kaifiyya muka gani. Kuma gashi ga kuma yadda ma har yake barranta daga irin hanyar ku da sunan tanzihi, ku zo kuna ta'atili, kuna kore haqa'iq na sifatin lahi subhanahu wa ta'ala, kuna kore haqa'iq na ayatin la. Gashi duk abin da ya faɗa sai ya kawo ayoyi, waɗannan ayoyin ne da ko kuma kuke tawilin su. Sannan ganan in ka koma can sama, ganan al-Imam al-Baihaqi, shi ma ash'ari ne, yawa cikin littafinsa al-Asma'u was Sifat ya nakalto da isnadinsa cewa su'ila Rabi'atul Ra'ayi an qaulillahi tabaraka wa ta'ala, an tambaye shi ar-Rahman al-arsh istawa, kayfa istawa, aka tambaye shi kayfa istawa, qala al-kayfu majhulun, al-kayfu majhul. Kaga sai ya nuna cewa kaifiyar ne ba a sani ba, kaifiyar muka jahilta. Yawwa, sai ce walistiwa'u ghairu ma'qul, istiwa'i ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki gairu ma'qul, mu hankalinmu ba zai iya riska ba, gairu ma'qul, ba abin da za mu iya sani su da hankalinmu ba. Shine sai ce wajibu alayya wa alaikumul imanu bi dhalika kulli, amma kuma wajibi ne a kaina, wajibi ne akan ku mu yi imani da shi dukka. Sa'annan kuma duga nan inda ya wato ya kawo daga Ibn Abu Dawud, Ibn Abi Dawud, afwan, al-Imam Abu Dawud da kansa, ba ɗansa ba, a cikin littafinsa al-Marasil ya kawo da isnadinsa zuwa ga Ahmad bin Nasr, ya ce sa'altu Sufyan bin Uyayna, na tambayi Sufyan bin Uyayna, qultu ya Aba Muhammad, uridu as'aluk, qala la tas'al, qultu idha lam as'alak faman as'al, idha lam as'alaka faman as'al, idan ban tambaye ka ba zan tambaya? Sai ce sal. Qultu ma taqulu fi hadhihi al-ahadith allati ruwiyat nahaw al-qulub baina asbu'ain min asabi'ir rahman, irin me zaka ce game da irin waɗannan hadisai, irin hadisan da suka zo cewa ya min al-qulub, zukatan bayi gaba ɗaya suna nan ne tsakanin yatsu guda biyu na Allah madaukakin sarki, wa anna Allah yadhhak, da cewa Allah yana dariya, aw ya'jab, ko kuma yana mamaki, mimman yadhkuruhu, ya'jabu mimman yadhkuruhu fil aswaq, Allah yana mamakin wato wanda yake zikiri yake ambatansa a kasuwa. Faqala, sai Sufyan ibn Uyayna, imam wanda yake karini ne na Imam Malik, kamar yadda Imam Malik yake imami a Madina, shi kuma haka imami ne a Makka. Faqala, sai ce amir ruha kama ja'at bila kaifi, ku tafiyar da hadisan nan kamar yadda suka zo, ku bar su a yadda suke haka, ku tafiyar da su haka bila kaifin, ba tare da bayanin kaifiya ba. Mana ku ce e zukata suna tsakanin yatsun Allah guda biyu, kamar yadda yake inda sai ka faɗe shi haka bila kaifin, ba tare da ka tsaya ka yi bayani a yatsun Allah ga yadda suke ga, saboda babu wanda ya sani, Allah bai sanar da mu ba. Haka kuma maganan hadithin da ya zo Allah yana dariya, eh ka tabbatar ka ce Allah yana dariya, amma yaya dariyar ba mu sani ba. Haka maganan Allah yana mamaki, eh Allah yana mamaki, amma ya yake yi wallahu alam, ba mu sani ba. Kaga tafwidul kaifiyya wannan salaf suke, kamar da gashi Ibnu wato Uyayna aka rawaito daga gare shi. Lokacin da na ɗiba ɗin yayi awa ɗaya, to amma ga nan haka aka rawaito daga menene, ga nan kamar yadda aka rawaito daga magabata da Malik da Sufyan bin Uyayna da Abdullahi bin Mubarak, dukkansu suka ce irin waɗannan hadisai a hadithu sifat suka ce amir ruha bila kaifin, amir ruha bila kaifin. Zaka samu wannan cikin mustakhraj na Jami'ar Tirmidhi na At-Tusi. Yawa, Haka kuma in ka dawo cikin littafin Ash-Shari'a na Ajurri, haka ya ruwaito shi ma da isnadinsa, ya shi ma ya faɗi, ya yi magana da kansa, ya faɗa daga ciki abin da yake cewa game da hadithin saukowar Allah ne madaukakin sarki, shine ya ce cewa malamai Ahlus sunna gaba ɗaya abin da suke shine al-imanu bihi wajibun bila kaif, ba tare da kaifiya ba.